Kashi. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda jami'an tsaro da sojoji dai suka samu nasarar cafke ƙasar kuma ɗan ta'addan nan, ko kuma mu ce ɗan tawaye wanda yake ikirari akan cewa shi fa ba ɗan tawaye ba ne, yana ikirarin ganin Nijar ta samu 'yanci ne, wato Idris Madaki ta ƙungiyar nan APL wanda Muhammad Salah ke jagorantar ƙungiyar. A halin da ke ciki dai za dai ku da Idris Madaki ya shiga hannun jami'an tsaro bayan da aka aike shi ya je cikin Libya wani ƙauye ya je ya siyo kayan abinci, yana dawo aka yi ram da shi. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar za ta haɗa kai da sojojin ƙasar ta Chadi domin ci gaba da ƙara bunƙasa harkokin tsaro. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta cimma yarjejeniyar fara gina matatan man fetur da ƙasar ta Kanada. Sannan da haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kuma kai tsaye daidai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar ta Libya sun samu nasarar cafke ƙasar kuma ɗan tawayen nan wadda aka fi sani da Idris Madaki da ƙungiyar nan ta APL wanda Muhammad Salah ne ke jagorantar ƙungiyar. Tun kaɗan dai bayan da Idris Madaki ya garzaya wani ƙauye a cikin ƙasar ta Libya ya je siyo abinci, inda dai a hanyar dawansa ne dai jami'an tsaro suka tare shi, daga bisani kuma suka tabbatar da cewa tabbas shine Idris Madaki wanda suka yi alkawarin cewa duk lokacin da suka gan shi za su kama shi tare kuma da miƙawa ga gwamnatin Nijar. Kuma halin da ake ciki da Idris Madaki ya shiga hannu, an sada shi da hukumomin jami'an tsaron Nijar yayin da za a fara gudanar masa da tambayoyi a rahoton da muke samu. Tabbas da Idris Madaki ya jima da yana fafutuka, kuma kazalika dai ya bayyana akan cewa shi fa ba dan ta'adda ba ne, sannan shi kuma ba dan tawaye ba ne, kawai dai su ba sa goyon bayan mulkin soja ne a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin dai babban abin da suke so shine kawai su ga an dawo da mulkin fararen hula, kuma kazalika an sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, tare kuma da kawo ƙarshen mulkin sojoji a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda dai ƙungiyar ta su Idris Madaki su ne dai abin da suka fi ƙaurin suna. Sannan kuma kazalika dai in ba ku manta ba dai a cikin satin nan da ya gabata wasu dai daga cikin ƙungiyar ta su Idris Madaki ta APL suka ajiye makamansu tare kuma da miƙa wuya ga gwamnatin Nijar da kuma neman tuba da akan cewa tabbas a yafe musu, sun san sun aikata ba daidai ba, kuma kazalika sun san sun yi kuskure. To halin da ake ciki da Idris Madaki ya shigo hannu a labarin da muke samu a yanzu haka dai muna jira mu ji daga hukumar tsaron ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kana dai zuwa an jima kaɗan dai muna ɗauke da rahoto akan irin tambayoyi da kuma akan Idris Madaki. Haka zalika dai bayan wani mummunar hari da 'yan ta'adda suka kai wa sojojin ƙasar ta can ƙasar ta Chadi, bayan wani harin da 'yan ta'addan Boko Haram suka kai a wani sansanin jami'an tsaron ƙasar Chadi a yankin tafkin Chadi tare da halaka sojoji da dama, kusan sama da sojoji 40 da kuma jikkata wasu. Akwai yiwuwar ƙulla sabuwar alaƙar tsaro tsakanin Chadin da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ta Chadi da shi da shugaban ƙasar ta Chadi da shi da ya yi takaka zuwa fagen daga domin ganewa idansa abubuwan da suka wakana, ya aike da wata tawaga a ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasarsa ta Chadi domin isar da sako ga shugaban ƙasar ta Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani. Ko da yake ba sabon abu ba ne hulɗa da sojoji tsakanin Chadi da Nijar a yankin iyakar ƙasashen biyu da ma yankin yammacin Nijar, lokacin da dakarun na Chadi na aiki a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya a yaƙin da ake da 'yan ta'adda a Nijar ɗin da Mali. Sai dai a halin yanzu lamura da dama sun sauya, ganin cewa Nijar ta rungumi wata sabuwar alƙibla tun bayan da ta raba kaya da tsohuwar ƙasar da ta yi mata mulkin mallaka wato Faransa. Sai dai kuma tuni ake kallon wannan ziyara ta ministan harkokin wajen ƙasar Chadin Abdurrahman Kulamalla a matsayin wani mataki na neman haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakanin ƙasashen biyu wato Nijar da kuma ƙasar ta Chad inda suke makwabtaka da juna, kamar yadda ya nunar da cewa suna tattaunawa batutuwa da suka shafi tsaro da hulɗa tsakanin ƙasashen nasu domin ganin dai an samu daidaito da kuma ci gaba da ƙara tabbatar da ƙasashen biyu su gaba da zama a cikin ƙarƙashin inuwar zaman lafiya. Sai dai masani kan harkokin tsaro Farfesa Dukku Abdurrahmani na ganin cewa a wannan lokaci da Nijar ke bayar da ƙarfi wajen kare iyakokinta, akwai yiwuwa Chadi ta samu abin da take so, ganin yadda ita ma kamar Benin Sojojin Faransa a cikinta da ma a wani yanki na Najeriya da ake ganin sun fake ne da guzuma domin su harbi karsana. Farfesan ya nunar da cewa a ganinsa dole sai an yi zama na musamman. An dai yi wannan ganawa tsakanin tawagar ƙasar ta Chadi da shugaban ƙasa da kuma babban kwamandan fadar shugaban ƙasar Kanal Ibro Amadu. Ha kuma ministan kana darakta fadar shugaban CNSP Dr. Sumana Bubakar da ministan shari'a Aliyu Dauda da ke wakilcin ministan harkokin wajen Nijar da ambasada Ilo Adani mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkoki na musamman ta fanni da diplomasiya da babban daraktan kula da harkokin tsaro tsakanin Nijar da wata ƙasa ta waje sun halarci tattaunawar, wanda kuma ke ganin cewa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido. Mutane da dama dai suna ganin cewa tabbas dangantaka dai tsakanin Nijar da kuma Chadi dangantaka abu ne mai kyau, don haka kamata ya dai a ci gaba da ƙara wannan ƙulla hulɗar dangantaka domin fa tabbas hakan zai iya haifar da ɗa mai ido. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan sojojin Nijar su haɗa kai da sojojin ƙasar Chadi domin ci gaba da gwagwarmaya, ko kuma a'a kuna ganin ita ma karan kanta Chadin kuna da shakku a kai, kuna buƙatar a yi takatsantsan? Duk da ya dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Haka kuma zalika dai in muka koma dai duk a cikin ƙasar ta Nijar inda ake laliban hanyoyin inganta shari'a. Ma'aikatar shari'a ta jamhuriyar Nijar ta buɗe zaman taronta na shekara kan nazarin yanayin tafiyar harkokin shari'a a ƙasar domin bitar matakai da kuma matsalolin da fannin ke fuskanta. Taron, wanda ya haɗa da masu ruwa da tsaki a harkokin shari'a na jamhuriyar Nijar, an shirya shi ne domin samar da mafita yadda shari'a da ke kotuna ke yi a ƙasar za ta dace da buƙatun al'umma na samun adalci. Wannan dai shine zama na farko da ma'aikatar shari'a ta Nijar ta shirya a wannan shekara, inda a tsawon kwanaki 2 alƙalai masu bincike da alƙalai masu shari'a da masu shigar da ƙara da sunan gwamnati da jama'an 'yan sanda da jami'an 'yan sanda da na jandarma da ma jami'an tsaro gidan kaso da sauran masu ruwa da tsaki a harkokin shari'a za su tattauna a tsakanin su kan ci gaban da aka samu a matakai daban-daban, tare da kuma zakulo jerin matsalolin da suka dabaibaye harkokin da kuma samar musu da magani. Sai dai yanzu haka duk da yake tsarin shari'a na Nijar tsari ne na bai ɗaya a faɗin ƙasar, sai dai kusan kowace jiha na da nata matsaloli wanda da suka fi yawa. Ana sa ran a ƙarshen wannan zaman taro za a fito da jerin shawarwari da neman ƙara inganta harkokin tafiyar da shari'a a Nijar, da yadda al'umma za ta gamsu da yadda hukumomin shari'a ke gudanar da shari'ar a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba tare da tauye haƙƙi ba ko kuma ganin wani ya bayyana kan cewa tabbas an masa abubuwa da ba su dace ba. Shin masu sauraro, ya kuke kallon irin wannan yunkuri da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar take yi gurin saita al'amuranta da kuma ganin 'yan ƙasa tabbas sun samu kwanciyar hankali tare kuma da jin daɗi, da kuma 'yan ƙasa su gamsu cewa tabbas mulki ake musu, ba wai mulki ake musu na kama karya ba, mulki za a dinga musu cikin adalci da bisa kuma amana, wanda hakan ne dai yasa duk wasu abubuwa da gwamnatin mulkin sojin Nijar take yi tana yi ne dai domin ganin ci gaban al'umma da kuma ganin cewa tabbas al'umma sun gamsu. Shi yasa dai yawancin abubuwa da gwamnatin Nijar take yi take yin su a buɗe domin kowa ya gani, domin fa ba fa lokaci ba ne na munamuna, lokaci ne na masu mulkin gaskiya da riƙon amana, kuma lokaci ne na masu mulkin son ci gaban ƙasa na Nijar da Mali da Burkina Faso, ba wai lokaci ba ne na 'yan dimokuraɗiyya wanda za a dinga munamuna. Amma shin masu sauraro, ya kuke ganin irin yadda sojoji ke tafiyar da mulki a jamhuriyar Nijar? Shin kuna jin daɗin irin yadda sojawan na gwamnatin CNSP suke mulki a Nijar ko kuma a saɓanin haka? Duk dai za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na kuma a ƙarƙashin wannan rahoto.